Kana ta sallama ana ta magana, me ka zo da shi?
Wallahi gaskiya na fara sauke makamai na.
To, wani irin makamai?
A hoton shekaran jiya mun tattauna da shi can kan abin wani baiti na Shehu Tijjani da yake abin ga, kuma na nemi littattafan, kuma wallahi na duba haka ne, gaskiya na fara bi.
To kai ma dan Tijjaniya ne kenan malam? Ba ni ka
A yanzu na sauke gaskiya. Kuma wallahi ta dalilin shi. Don ban gane ba, na zo na mallan tambaya kuma ya ce haka ne. Ba tare da ya ma san abin da na tattauna ga zuciyata ba. To wannan kwashin da ya ba su a ni je na bincika ban gane ba, ni zo na ce a fassara, an ka fassara min, kuma haka ne yadda shi ya faɗa ba kage, don shi na fara sauke makamai na wallahi. Kuma ni cikin an kahe ni, ba wai abin gani ba kame kame nake ba. Wallahi.
Ma'ana topic da muka tattauna na abin da na karanto na cewa aqidar Tijjaniya ta ginu daga cikin abubuwan da aka gina ta akai na fifita waliyai sama da annabawan Allah. Na karanto littafin da Shehu Atiku san baitin da Shehu Atiku san kai kawo cikin diwaninsa, shafi na 65, maqamatu kullil anbiya'i aliyatun. Ma'ana ka je ka nemi littafin daga baya kuma ka samu shehun dariƙa ya fassara maka da irin fassara da na yi ko?
Sai ya ce yakillu lisani an ta'addudi fadlihi, halishin sa shine wannan kasidar ya wofinta dangane da iya lissafa wato falalola na Shehu Tijjani, shine yakillu lisani an ta'addudi fadlihi. Famadha yaqulu al-madihuna wa yasturu, menene masu yabo za su ma iya faɗa dangane da darajoji na Shehu Tijjani, ballantana su iya rubutawa? Wannan shine abin da waɗannan baitota guda biyu na sama suke ɗauke da shi. Sai ya zo kan wannan baitin din da na yi istidlali da shi ɗazu, ya ce maqamatu kulli al-anbiya'i aliyatun, maqamin dukkanin annabawa yana da ɗaukaka. Nace a nan ina tare da shi babu ja. Sai ya ce maqamu Abil Abbasi a'la wa akbar, ya ce amma maqamin Shehu Tijjani ya fi na annabawan ɗaukaka kuma ya fi girma. Bari in karanto abin da yake a ƙasa dan kar a ce na datse. Sai ce faqad faqa kulli al-arifina maqamatan, ya ainihin ce dukkanin arifai maqami. Fala taltafit li qawli man kana yunkiru, dan haka kada ka yi waiwaye, kada ka juya zuwa ga sashin wanda yake inkarin wannan abin da aka faɗa na cewa Shehu Tijjani makamin sa ya fi na annabawa girma, ya fi na annabawa ɗaukaka. Sai ce yaqulu li jahlihi al-murakkabi kayfa ba, saboda jahilcin wanda yake faɗin wannan na inkarin, zaka je na cewa ta yaya hakan zai faru a fifita Shehu Tijjani sama da annabawa? Kaifa za, ta yaya hakan zai faru? Ya fuku waliyun, a samu wani waliyi ya wuce, kad atana mu'akhkhar, wanda kuma wannan waliyi ya zo mana a ƙarshe ƙarshe, a ce ya wuce annabawa. Sai ce faqul, to a cikin abin da zaka faɗa masa na amsa, fi jawabi, a cikin amsar da zaka bashi, alaysa bi mumkinin, kace masa shin ba abu ba ne mai yiwuwa, alam yaku ba'da rashi ya sahi yumdiru, shin bai kasance bayan yayyafi ba ne za a samu wato ruwan sama? Tunda bayan yayyafi akan iya samun ruwan da yafi yayyafi yawa, to kaga ai ba za a yi inkari don wani shehu ya zo daga ƙarshe yafi na farko ba. To gaba da nake istidlali da ita ce wannan maqamatu kullil anbiya'i aliyatun, maqami Abil Abbas ya ala wa akbar. Idan kuna so zan kara muku ire-iren wannan kusan wuri biyar a cikin littafin Tijjaniya inda aka fifita Shehu Tijjani sama da ainihin annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Idan kuma kun ce mu takaita da wannan, ku ba da amsa akan shi kafin nan, tafaddal.
Insha Allah. Don da ka fassara baka je ina cewa ka sake maimaita fassara ba har so uku. Yace
Lalle na gane muryarka, na tuno muryarka ƙwarai da gaske, an yi haka.
To gaskiya ni ne.
Wallahi bari in gaya maka haka, bari in ƙara maka da wata magana. Wallahi bari in gaya maka, mu ahlus sunna babu wani mutum guda ɗaya wai dan muna da saɓanin fahimta da shi ko wani abu makamancin haka wanda za mu ɗauki wata magana wanda yake bai da alaƙa da ita mu jingina masa wai dan mu bata shi, wallahi babu shi. Dan adalci ne yasa waɗannan littattafan
Gaskiya na ga alama.
Fahimce ni, adalci ne yasa waɗannan littattafan sufaye kar mu ɗauko su mu musu fassarar gatari, tun da littattafan sufaye akwai littattafan da aka rubuta wajen bayanin istilahat nasu, sai da muka mallaki waɗannan littattafan da suke bayani akan istilahatu sufiyya. Saboda menene? Kar mu wayi gari muna yi wa wato littattafan fassara da ba ita ba. Shi yasa ai da yawa in kana bibiya ta zaka kalla ina yawan daga littattafan istilahatu sufiyya. Misali Mujam na istilahatu sufiyya na Abdurrazzaq Al-Kashani, ga sunan da yawa ina yawan ɗagawa, na san ka sha gani. To wannan duka adalci ne yasa muke yin haka.